Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata, cikin yardar Allah za mu kawo muku shiri na musamman inda za mu tattauna da shugabannin ƙungiyar Zamfara APC Supporters wanda suka ziyarci wannan kafa tamu ta rediyo mai albarka domin zayyana manufofi na tafiyar gwaninsu, jagoransu Abdulaziz Yari, wanda za su yi wanda a abin da a iya cewa kamar waiwaye adon tafiya bisa aikace-aikace da ya gudanar a jihar Zamfara da har yanzu yake ci gaba da gudanar da waɗansu aikace-aikace domin tallafar rayuwar al'ummar Zamfara. Hasali ma da gabatar da wani kundi wanda ya ƙunshi tarin ayyukan da shi Abdulaziz Yari ya yi wa al'ummar jihar Zamfara. Kuma kai tsaye muna tare da wato Abubakar S. Limanci, wanda shi ne shugaban ita wannan ƙungiya. Abubakar Limanci, muna maka maraba da shigowa zauren namu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Sai kuma wato wanda yake shi mataimakin sakatare na ita wannan ƙungiya, wato Hamdan Alhazai Shinkafi, kai ma muna maka maraba da shigowa zauren namu.
Assalamu alaikum.
To sunana Mustapha bin Adam, wanda zan musu jagoranci wajen gabatar da wannan shiri na tsawon mintuna 30. To kai tsaye kuma za mu fara da shi shugaban ita wannan ƙungiya, wato Abubakar S. Limanci, domin yi mana shimfiɗar makasudin kawo wannan ziyara tasu da kuma shigowa cikin wannan zaure namu domin a zayyana manufofi ko kuma aikace-aikace na jagoransu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, Abdulaziz Yari.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, sunana kamar yadda ya gabata Abubakar S. Limanci, shugaban wannan ƙungiya ta Zamfara APC Supporters, wanda kuma da ni da wasu daga cikin 'yan tawagata muka samu nasarar ziyarar wannan gida mai albarka na Amasko, inda kuma muka kawo musu kundin, ko in ce tarihi kai tsaye na jagoranmu shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar, sanatan Zamfara ta Yamma, wanda yake yanzu haka a majalisa ta 10. Alhamdulillah, kamar yadda bayani ya gabata, zan yi shimfiɗa ne akan makasudin wannan ziyara tamu, wanda ta ƙunshi abubuwa guda biyu muhimmai, wanda suka haɗa da gabatar da shi ainihin wannan kundi, wanda cikin hikimar Ubangiji Allah bai ƙaddarci mun samu hitar da wannan kundi zuwa ga al'umma ba domin kafa tarihi da kuma sanin me Abdulaziz Yari Abubakar ya yi a jihar Zamfara tun inda aka fito, bisa ga ɗan akasi da aka samu na rikicin siyasa na jam'iyyar APC ta cikin gida, wanda ya haddasa ɗauke hankalinmu a wancan lokacin. Aka kuma yanzu kuma hikimar Ubangiji ta ƙaddarci mun yi waiwaye domin ganin cewa mun gabatar da shi wannan kundi ga al'umma, duba da matsayin shi kan shi Abdulaziz Yari Abubakar a Najeriya baki ɗaya da kuma a majalisar ƙasa. Mai sauraro na tabbata zai ce, a to menene kuma tunda abu ya riga ya gabata? Eh, ya riga ya gabata, amma shi tarihi baya ƙarya. Abin da ke haƙiƙani shine mun yi yunƙurin hitar da wannan domin gudun gaba, ba mu san abin da Allah zai yi ba, ba ma fatan a zo gaba a tambaye mu me ya yi. Yana da kyau mu da kanmu da muke magoya baya mu iya bayyana abin da ya yi kafin a tambaye mu. Wannan shine babban dalili. Sai dalili na biyu kuma shine mu ƙulla alaƙa ta kusa tsakanin wannan ƙungiya tamu daga jihar Zamfara da kuma shi wannan gidan rediyo mai albarka, wanda muna ji muna sauraro, kusan shine kashi 50 cikin ɗarin muryar al'ummar jihar Kano. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai guda biyu da suka sa muka halarci wannan gida.
To Abubakar S. Limanci, kafin mu dawo gare ka mu ji aikace-aikacen da wannan kundi naku ya ƙunsa, bari mu je ga shi ma a mataimakin sakataren jam'iyyar, shi kuma mu ji a menene manufa ta ita wannan ƙungiya taku wadda take da alaƙa da shi jagoranci wannan tafiya taku, Honorable Abdulaziz Yari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda sunana ya gabata, Hamdan Alhazai Shinkafi. A to muhallin shahid, ko in ce manufa ta na ainihin ita wannan tafiya, bai fi duk waiwayen baya ba da kuma yadda ga bayani ya gabata cewa tarihi baya ƙarya. Rayuwa kowace iri ce tana da matuƙa da tasirin gaske a ce tana waiwaye baya domin yanzunta da gobenta.
To ina ga ina hasashen kamar wannan shine babban muhallin shahid ko manufa ta wannan aiki, dubiya daga inda aka taso zuwa yanzu inda ake da kuma inda za a tunkara insha Allahu ta'ala. Waiwayi tarihi.
To wato idan na fahimce ka, a aikace-aikacen da aka yi a baya kuke so ku tattara shi waje guda domin sanar da al'umma abubuwan da shi wannan jagora naku yake nan.
Eh, saboda akwai abubuwan da suke tasowa muna kallo, ko kuma al'ummar jihar Zamfara da wasu maƙotan jihohinsu, wasu suna tambayan ma kalmar jagoran da ake ambata shi da ita me yasa, akan wani dalili. So mu da muke tare da shi ya muke kallon abubuwan da suka shahe shi ciki da waje, to muna kallon akwai wasu ɗabi'u da halaye waɗanda ya kamata a duk mai su to a kira shi ko a ambace shi da jagora. Dan jagora ɗaya ke iya kusan ayyukan nan da kuma halayen nan da koyi da waɗannan ɗabi'un na magabata.
Na'am. To bari mu koma ga shi shugaban ita wannan ƙungiya. Mu fara jin waɗansu daga cikin aikace-aikace wanda wannan kundi naku ya ƙunsa, musamman shi wanda Abdulaziz Yari ya gudanar lokacin da ludayinsa yana kan ɗau har ma zuwa yanzu da yake a matsayin jagora a wannan yanki a jam'iyyar APC.
To alhamdulillah, abubuwan da shi wannan kundi ya ƙunsa gaskiyar magana suna da yawa, wanda ɗan lokaci ƙalilan ba zai ba da dama a iya bayyanawa ga baki ɗaya ba. Amma dai abubuwan da ke ciki akwai ainihin ayyukan da ya yi ɓangaren ainihin titi, wanda kusan shi ne ya fi komi zama ƙalubale ga talakan Najeriya. Wanda Abdulaziz Yari Abubakar a lokacin da yana gwamna daga 2011 zuwa 2019, shekara 8, ya yi titi wanda ya kai kimanin kilomita 1,500 a jihar Zamfara. Wayannan tituna sun ƙunshi titunan local government, tituna na state government da kuma tituna na federal government. Wanda kusan in ce duk arewacin Najeriya, domin kusan nan ne nake da ƙafafu a ko'ina, ban san wani gwamna da aka taɓa yi wanda ya irin waɗannan ayyuka ba, raya al'umma da titi a cikin gidaje da ƙauyukansu, wanda a local government 14 da muke da ita a jihar Zamfara, Abdulaziz Yari Abubakar sai da ya yi nasarar yin titi kilomita 25 a cikin gari, wanda aka rushe gidaje, aka biya diyya, aka yi dunlop titi a cikin anguwannin waɗannan manyan garuruwa da ma wasu da ke biye da su, wanda wannan yana daga cikin muhimmin aiki wanda ƙalubale ne ƙwarai ga shugabanni na yanzu da waɗanda aka yi baya, wanda na tabbata da wahala a samu jihar da aka samu gwamna wanda ya irin waɗannan ayyuka wanda suka shahi talaka kai tsaye. Haka kuma daga cikin shi wannan kundi mun hitar da jadawalin ayyukan wutar lantarki, wanda Abdulaziz Yari Abubakar da ya zo gwamna babu wutar lantarki a ƙananan hukumomi biyar na jihar Zamfara, wanda suka haɗa da Birnin Magaji, Maru, Gumi, Bukkuyum da kuma Anka, wanda Abdulaziz Yari Abubakar shi ne ya samar da tituna, wato wutar lantarki a waɗannan garuruwa, tare kuma da ƙauyukan su ƙauye 96, da kuma inganta wutar lantarki a wasu manyan biranen jihar Zamfara da suka haɗa da Talatan Mafara da kuma ainihin ita garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Haka kuma akwai ayyuka da suka shahi asibitota, wanda muna da General Hospital a jihar Zamfara, sai da ya ga cewa ya yi kashi 4 cikin 5 na ayyukan waɗannan General Hospitals na jihar Zamfara, wanda sun ka haɗa da gyaran asibitin wato Bakura da ainihin Maru da Gumi, ba Gumi ba, Bungudu da sauran makamantansu dai duk suna a cikin wannan kundi, da kuma ƙananan asibitota, sai da ya tabbatar ya yi asibiti ƙanana asibiti 85, duk suna cikin wannan kundi. Sannan mun ka dawo ɓangaren ilimi, Abdulaziz Yari Abubakar sai da ya yi firamare 704 a jihar Zamfara, bayan kuma ya yi ainihin gyaran secondary schools, shine makarantu na gaba da firamare wa guda 18 na kwana da muke da su a jihar Zamfara, da kuma ainihin gina guda 96 secondary school na je ka dawo na jihar Zamfara. Duk yana daga cikin wannan kundi wanda muke ganin cewa Abdulaziz Yari Abubakar Ya zan kaman wani bawa ga al'umma, ba shugaba ba, a'a, bawa. Domin bauta ɗaya ta kai wannan, kana gwamna ka yi faɗi tashin ganin cewa menene za ka biya ma al'umma ka da buƙatar su. Kuma na tabbata al'umma suna sane da irin abubuwan da ya yi a ɓangaren matasa, irin domin a rage zaman banza, wanda ya haɗa da bayar da motoci, wanda a lokacin yana gwamna sai da ya ba da mota 2,500. Duk wannan yana cikin jadawalin shi wannan kundi da muka fitar, da kuma ainihin babura guda 21,000 da Abdulaziz Yari Abubakar ya bayar, ya rarraba a jihar Zamfara domin a samu sauƙi tsakankanin matasa da rage rashin aikin yi.
To Malam Abubakar, kafin mu tsunduma kan batun matasan, tunda batu ake kamar na siyasa, mu koma ga abubuwan da suka faru na ƙalubale a siyasance a wannan jiha taku ta Zamfara. Duk da waɗannan tarin ayyuka da kake lissafawa cewa Abdulaziz Yari ya yi a jihar Zamfara, amma wasu sa iya cewa menene dalilin da ya sa har ya kasa kai bantansa a kakar zaɓe ta 2023 da aka yi, al'ummar jihar Zamfara suka kawo sauyi? Wannan ba yana nufin kamar gazawarsa ba ce ya sa suka sauya shi domin su kawo wanda ke ganin zai kai su ga gaci?
A'a, ai in ka lura, ita siyasa kaman mace mai ciki ce. Kuma kamar yadda ka sani, akwai rikicin siyasa wanda shi ya dawo da shi gwamna Matawalle a lokacin yana PDP, Abdulaziz Yari yana APC, ya dawo a cikin jam'iyyar APC, wanda a wancan lokacin kafin ya shigo APC ɗin ba sa jituwa, sannan kuma babu kyakkyawar alaƙa tsakani ta siyasa ɗin. Kuma ya shigo jam'iyyar APC ba ta hannun shi Abdulaziz Yari ɗin ba, aka dawo aka yi ta ƙoƙarin yin sulhu tsakanin su domin ganin cewa ita jam'iyyar APC ta yi nasara. To kamar yadda ka sani, talaka yau ya waye ta yadda baka iya tursasa shi ya yi wani abu face abun da shi ya fahimci shi ne mahita gare shi. Misali, ko da ya yarda da kai, ya so ka, ya yarda cewa kai ne shugaban shi, zai kuma kalli cewa to tun da ba kai zaka jagorance shi matsayin shugaba wane ba. Kamar misali shi Abdulaziz Yari, tun da ya gama gwamna, kuma ba shi ne zai dawo ya sake zama gwamna a 2023 ba, wani shi ne. Kuma wannan kamar yadda kowa ya sani, akwai saɓani tsakanin shi da al'umma da sauransu da ita jam'iyya ɗin, wanda wannan shine rikici ya sake dawowa na jam'iyyar APC kamar irin wancan na baya na 2019. Wannan shine damuwar da ta faru, ba wai rashin yawan al'umma ko rashin magoya baya ba.
To bari mu je ga wato Hamdan, shi ne sakataren ita mataimakin sakataren wannan jam'iyya. Hamdan, akwai batu na matasa da shi Abubakar ya fara yi dangane da irin abubuwa da shi jagoran ku ya yi wa matasa. Tunda na ga kai ne ma iya cewa wakilin matasa a shi wannan teburi da muke tattaunawa. Waɗanne abubuwa za ka bugi ƙirji ka lissafa wa al'ummar jihar Zamfara da shauran al'ummomi wanda za su tabbatar da cewa eh, gwaninku ya tafi da matasa kuma matasa sun samu mafita a lokacin da yana jagoranci?
So alhamdulillahi, ga hidima da ta shahi matasa, mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, kusan in ce bai da ma kusan abokin gogewa a jihar Zamfara, wanda abu ne wanda muka kallo na zahiri lokacin da Allah ya kawo shi gwamna, matasa ba su da aikin yi, daga sare-sare sai sace-sace sai hwaɗe-hwaɗe sai abubuwan dai na asha. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Abdulaziz Yari Abubakar, lokacin ta hannun shugaban matasan jam'iyyar APC Honorable Sani Abdullahi Dan Azumi, ya hito da shirin ya za a yi kowane wata matasan nan da suke sare-sare, matasan nan da suke ma mata fyaɗe, matasan nan da suke tare hanya, masu shaye-shaye, a hito da tsarin da za a ci gaba da gwamnati ta kula da su, ta sako su a jikinta don a kau da hankalinsu ga wancan miyagun ɗabi'un da suke yi, don a mai da su bisa hanya madaidaiciya. Wanda ina kallo lokacin gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar an ka ƙirƙiri shirin YECO. YECO ƙungiya ce ta matasa wadda duk wata gwamnatin jihar Zamfara ta ɗiban lalitar ta tana ba su albashi kowane wata. Za ka isko ga kowace unguwa akwai matashi wanda ka jagoranta wannan kamfanin na YECO. Mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya sa a yi masu kamfanunnuka, a masu rijista. Gwamnatin jihar Zamfara ta hana su kaɗa'an.
Duk wani abu wanda yake na asha. A hidiman matasa, in ce babu wanda ka kulawa da matasa a jihar Zamfara wanda ya kai Malam Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Yanzu magana da nake ma, akwai shiri na ɗaukan matasa mutum 1,700. Yana damuwa da yadda ilimi ya tsinci kanshi da yadda abubuwa suka kasance. Ina mai tabbatar maka, tun bayan Malam Abdulaziz Yari ya bar mulki, Zamfara ba a sake ciyarwa ba a makarantu. Abdulaziz Yari na kishin matasa, ya kalli cewa akwai buƙatar a dawo saman layi, matasa su zo su yi karatu, su wuce sakandare su tafi jami'o'i. Shi yasa ya ɗauko shiri na ainihin ɗaukan mutum 1,700 a jihar Zamfara. Ƙananan hukumomi 14, ƙananan hukumomi shidda da yake wakilci za a ɗauko mutum 150 50. Ƙananan hukumomin da bai wakilci, yankin Zamfara ta Tsakiya da Zamfara ta Arewa, waɗanda suka haɗa da Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙauran Namoda, Gusau da Tsafe, Maru da Bungudu, su kuma za a ɗauki mutum 1,000, mutum 100 100. In ka buga zai baka mutum 1,700. Shirin tallafin karatu da za a yi, wanda ya ba mai girma tsohon sanatan shi ya Zamfara ta Arewa, Distinguished Senator Tijjani Yahaya Tafidan Ƙaura, jagorancin aikin, zai mai da hankali ga matasa masu zaman banza, waɗanda ba su da ƙarfin zuwa jami'o'i, waɗanda ba su iya ɗaukar ɗawainiyarsu. Abdulaziz Yari Abubakar ya hito da wanga shirin don kawai rayuwar matasa ta inganta, su daina zaman banza da wasu ɗabi'u waɗanda suke na asha. Bayan haka, Abdulaziz Yari ya kalli cewa ko ka je makaranta an biya ma registration, kayan karatu, materials, suna iya zama aiki. Maimakon a ɗauke hankalinka cewa kuma sai ka tafi karatu ka koma ka faɗi materials, Abdulaziz Yari ya ce kowane ɗalibi kuma a bashi materials. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara ya ce kowane ɗalibi a bashi accommodation, a biya mai kuɗin karatu da materials da accommodation. Ya ce kuma duk ƙarshen wata a rinka bashi allowances matsayin feeding allowances. Kaga in ce ainihin ga taimaka ga harkan matasa, wanda ya haihi kaɗai ka iya ma wanga gata da tsohon gwamnan jihar Zamfara Malam Abdulaziz Yari ya yi ma matashi a jihar Zamfara, wanda muka kallon ma cewa dai matasa Najeriya to su ce a yi nuni ko su ce a kallo Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara a ga ya yaka ainihin manejin matasa, ya yaka mu'amalantar matasa, a yi koyi da shi. Wanda ina fata, ina kyautata zaton duk inda an ka ce a kalli abin da Abdulaziz Yari ka yi ma matashi don kai ya zanna ya zaman banza, kai ya hawo layi wanda ba shi bane, to ina kallon za a samu sauƙi kuma ainihin al'umma za su dawo cikin hayyacinsu.
To a ta ɓangaren mata kuma fa, waɗanne abubuwa su aka yi musu?
To alhamdulillah, issue na mata, in ce ma Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara tun zuwan shi gwamna, kusan in ce ita dai jihar Zamfara shi an mutum wanda ya fara ba mata tallafi. A tallafi ma in an ce mata ana nuna waɗanda suke gidajen aure da waɗanda suke ainihin zawarawa da waɗanda suke 'yan mata. To issue n mata, in ce ma akwai shugaban mata ta jam'iyyar APC ta jihar Zamfara wadda ake kira A Novel. Kusan in ce ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara babu inda Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara bai tai da ƙahon shi ya ƙaddamar ma mata tallafi na sana'o'i. Za a koya musu sana'o'in hannu da teloli ne, anything dai skill ko wani abu wanda zai sa mace ta dogara ga kanta, ko kuma ta kai ba ta iya buga waya ta yi roƙo, ko ba ta iya zubar da ƙima aurenta. To Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara ya ma al'ummar jihar Zamfara wannan.
To a bari mu koma ga shi shugaban ita wannan ƙungiya, Abubakar S. Limanci. Abubakar S. Limanci, duk irin waɗannan ƙungiyoyi naku a siyasance ana kallon su kamar 'yan amshin shata ne ga waɗansu jagorori, musamman shi jagoran naku da a yanzu kuke tallata, wanda su ne ake tunani suke ɗaukar nauyin irin waɗannan ƙungiyoyi naku domin ku zo ku dinga tallata hajojinsu da manufofin aikace-aikacen da suka yi, ko da ku babu irin waɗannan aikace-aikace a zahiri. Ban sani ba, ita kanta wannan ƙungiya taku tana da alaƙa da shi Abdulaziz Yari wanda ya ɗauki nauyinta domin ku zo ku yi masa irin waɗannan aiki, ko kuma ku ne a karan kanku kafa wannan ƙungiya domin fito da irin managartan ayyukan da kuke gani yayi wa al'ummar jihar Zamfara?
Alhamdulillah, na tabbata wannan zai iya zuwa kan mutane, amma alhaƙiƙanin gaskiya mu da kanmu wannan ƙungiya ta tsara ta shirya, kuma ina tabbatar maka cewa Abdulaziz Yari kawo yanzu in dai ba ya ji labari ba, wallahi bakinmu ko hannunmu bai haɗu da shi ba, ko ga takarda ko ga saƙo bai haɗu da shi cewa za mu yi wannan ba.
Domin in har ya san za mu yi, ba zai bari ba. Domin duk wanda ya san Abdulaziz Yari Abubakar ya san wata aƙida guda. Ya yadda ya yi kuma bai yadda a faɗi ba. Yana ɗan siyasa, amma ya yadda ya yi, to bai yadda kuma a faɗi ba. Yanzu ka diba ka ga Abdulaziz Yari Abubakar sanata ne. Daga lokacin da ya hau sanata zuwa yanzu bai shekara 2 ba, shekara 1 da watanni. Amma ina mai tabbata ma Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da tallafi na kayan abincin da suka yi tirela 1,000 a jihar Zamfara. Ina tabbata ma kila yanzu haka jihar Kano bata san an yi ba. Amma da zaka buga waya Zamfara zaka ji tabbas haka ne. Kuma lokaci bayan lokaci, kuma ba ruwan shi da jam'iyyar APC, wai wace jam'iyya kake, a ba wannan magana ake yi ba. So mutum ne wanda shi ya yadda da cewa ya yi, amma bai yadda da cewa a je a tallata ba. Sannan in ka ɗauki Abdulaziz Yari Abubakar, ni ina ganin duk Najeriya babu sanata irin Abdulaziz Yari. Dalili guda, kana sanata ka kama yin titi daga ƙauye kaza zuwa ƙauye kaza, kana sanata ka je ka gina asibiti, kana sanata ka je ka gina masallaci, kana sanata ka je ka gina gada daga gari kaza zuwa gari kaza.
Amma waɗannan a iya cewa dama ba aiki ne wanda suke farautowa daga wancan zauren majalisa domin
Ai Abdulaziz Yari ana zaɓen shi sanata bai shiga ofis ba sai da ya yi aiki na biliyan 2.5 a jihar Zamfara. Biliyan 2.5, ana zaɓen shi cewa yau ya zan sanata sai da ya kaddamar da wannan aiki. Kuma jihar Zamfara sun sani titin da ya tashi daga Gumi zuwa Bardoki, gada ta kare, ya ba da gadan nan akan biliyan 1 da miliyan 200. Sannan titin da ya tashi daga mai sunan garin nan, daga Nasarawa zuwa, daga Gurusu zuwa Nasarawa, shi ma kilomita 12 ya bada. Sannan akwai gada a ciki, ya gina gada. Duk kowa ya sani a jihar Zamfara, amma shi bai yadda a je a kama tallata cewa shi ba. In ma ka zo kai zai ce don mi wa ya saka. So amma mu mun kalli cewa matsayinmu na magoya baya za mu ji zafi, za mu ji ciwo a waye gari a ce mana me Abdulaziz Yari Abubakar ya yi. So gwara mu mu fito mu faɗi abin da ya yi, ko ma baya so. So mu mun san cewa yana da matuƙar muhimmanci mu ambaci me ya yi, domin in muka ambata abin da ya yi, to kafin a dawo kanmu a tambaye mu, za a koma Zamfara a tambaya shin abin da muka faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wannan zai sa mu iya samun defending mai sauƙi na abin da ya yi ɗin, bisa ga a dawo muna zamne muna zaman zaman mu a ce me Abdulaziz Yari Abubakar ya yi. Wannan zai yi ciwo, zai yi wahala ba da amsa. Wannan shine makasudin da yasa ita wannan ƙungiya ta ga to ya kamata ta tashi tsaye, domin Allah kaɗai ya san me Abdulaziz Yari Abubakar zai zama a nan gaba. Kamar yadda kowa ya sani, Abdulaziz Yari Abubakar yana first term senator, zuwan shi na farko ya yi jayayya, ko in ce ya yi siyasa a Senate, kuma ya samu rinjaye gagarumi wanda yana da yaƙinin ba a samu nasara ta kan shi ba sai da aka haɗa ƙila tsakanin ƙasa da ƙasa sannan aka samu nasara kan shi. So kaga ire-iren wannan mutum da yake da alaƙa kyakkyawa da mutane a ɓangare daban-daban, ɓangaren addini, ɓangaren siyasa, ɓangaren kasuwanci, so akwai wahala ka iya predicting abin da zai zama a nan gaba. So duk abin da Allah ya yi da shi, muna da yaƙinin zai ɗaukaka darajar shi ne. To kafin lokaci ya yi, mu da muke magoya baya mu fito da abubuwan da Abdulaziz Yari Abubakar yake yi, domin shi ne zai yi mana sauƙi wurin ansa tambayar mai tambaya.
To bari mu je ga Hamdan Alhazai Shinkafi, ganin cewa lokacin namu yayi. Cikin sa'a guda, ban sani ba wannan sako kake da shi ga matasa al'ummar jihar Zamfara da ma na ƙasa baki ɗaya bisa ga wannan wakilci da shi Sanata Abdulaziz Yari yake musu a wancan zaure.
So saƙona a gurguje ga matasa shi ne bai hice wasu kalli duk wace irin gwagwarmaya wadda ake yi a rayuwa ba, ba tafi wadda ta wanda ya anso maka 'yanci ba. Kusan in ce yanzu nan muna magana ta yawace jiha 36 wurin ainihin tallata waɗanga ayyuka masu tarin yawa da Abdulaziz Yari ya ma al'ummar jihar Zamfara, waɗanda muke kallo mun ka ɗora ma kanmu wannan nauyin. To duk wahalar da za mu sha, ina kallon wahalar da Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara ya sha ta hita mu. To matasa, kiran mu cewa ko yaushe su ci gaba da gode wa jagorori, su ci gaba da yaba musu da tohin alasan barka, wanda muke kallo idan Allah da mala'ikunsa suka ansa, to alkhairi zai sauka gare su matasa. Maimakon mu koma 'yan iska masu shaye-shaye, masu jihon mai shugabanni da miyagun maganganu, a'a, ba mu san haɗi tashin da suke yi ba game da rayukanmu da inganta ainihin gobenmu. So mu yi musu addu'o'i da fata alkhairi.
Ta nan ne idan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya anshi wannan addu'ar, sai Allah ya karkatar da su idan suna saman wani tsani mara kyau, sai ya aza su sama madaidaici, sai su ainihin a gaba aiwatar mana da ayyuka nagartattu waɗanda za su taimake mu, su taimaki rayuwarmu.
To, masha Allah. Abubakar S. Limanci, cikin rabin minti, tunda na ga akwai 'yan rakiya da 'ya'yan wannan ƙungiya da kuka zo tare da su. Zan so in ji kai menene naka saƙon kafin mu lissafa wasu daga cikin sunayen mambobin ƙungiyar.
Alhamdulillah, ni sako na zuwa ga al'umma shine a ci gaba da addu'a akan matsalar tsaro. Wannan matsala ita ce ta dabaibaye al'ummanmu a halin yanzu, har muke kallon damuwa da matsalar tattalin arziki da tsadar rayuwa da sauransu. Wanda in Allah ya amince ya ba mu aminci, mun samu zama lafiya, musamman za ka iya tashi daga Zamfara zuwa Sokoto, daga Sokoto zuwa Katsina, daga kaza zuwa kaza. Insha Allahu abubuwa za su zo da sauƙi, domin za a iya yin kasuwanci, za a iya yin noma. Saboda haka ba komawa zagin shugabanni ba, a'a, mu koma mu dage da addu'a. Allah nan da ya ba mu zama lafiya a baya, tabbas kuma zai iya dawo mana yau ko gobe da zama lafiya, amma ta hanyar addu'a da kuma ta hanyar kowa ya gyara halaye ne.
To, masha Allah. Mai sauraro, kafin mu karkare shirin namu, akwai mambobin su wannan ƙungiya. Duba da ƙarancin lokaci ya zama wajibi mu gintse akalar shirin a wannan daidai gaba. A madadin su kansu wannan ƙungiya ta APC Zamfara Supporters da suka ziyarci wannan gida namu da shugabannin ƙungiyar, sai Injiniya Ibrahim Salihi da ya sada da ku, da kuma Suleiman Awal Marshal da ya jagoranci shirya shirin. Ni Mustapha bin Adam da na gabatar nake kasance cewa mu kasance a wani makamancin shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zaren mu mun warwaro, sakar mu mun yunƙuro, Allah mamallaki na da